Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna. Kashi na 22 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da sauri ya tashi ya rugota ya zaunar da ita, baki da komai ya fitar mata a ranta. Ganin lokaci ya ja sosai. Ka taimaka min na bar ɗakin nan, idan ina kallon ka komai zai iya faruwa. Ni kan me mun saura a rayuwata? Ta riga rayuwarta ta lalace. Daga ta ya dora ta saman gadon tare da gyara mata zamanta sosai, ya shige ban ɗaki ba tare da ya san yadda zai yi ba. Kawai ya haɗa mata ruwa ya koma gaban ta ya tsaya kamar mai jin tsoronta. Na haɗa ruwan dumin, ya zan yi? Dan Allah ki taimaka, kin ga ke aikin ki ne, karatun kika yi. Ban san me zan taimaka miki da shi ba. Ya faɗa yana mai kafe ta da idanuwan shi wanda a da suke saukar mata da kasala, amma a yanzu tsoro suke bata. Tsaki ta ja kaɗan har lokacin idanuwanta na zubar da hawaye, sannan ta tashi a hankali. Tana dafa bango ta hanyar banɗakin. Sai da ta ƙara zafin ruwan sannan ta lallaba ta shiga. Tsayayya akan taji yake kamar ya yayi mata damuwar da take ciki. Da Allah ka fice ka bani wuri, ka tsaya a kaina kamar zaka cinye ni, mugu kawai. Ta faɗa tana watsa mai ruwan da ta ɗebo a hannunta. To ai ni ma wankan zan yi, faɗa kamar wani sakarai. To bari na fita sai ka yi. Tana ƙoƙarin tashi ta fita ya mayar da ita yana dariya. Ɗaya ban ɗakin shi ma ya shiga. Ya wankan nashi. Kafin ta kammala har ya shirya kanshi cikin wasu ƙananan kaya, gyare ɗakin yana ta kamshi. Zazzabi ne a jikin shi amma haka ya daure yana komai a nutse. Sai da ta kusan awanni 2 sannan ta fito. Babu laifi ta dan ji daɗi, amma Ahmad ba da wasa ya je mata ba domin ta kusa hallaka a yanda take gani. A bakin gadon ta zauna tana cije baki. Ya wani taho, ina ne yake yi miki ciwo? Girgiza kai ta, hawaye yana zuba. Babu, amma zan rubuta maka wani magani ka siyo min na sha. Amma Ahmad ka cuce ni, kuma insha Allah burinka ba zai cika ba. Kar ka manta da wadda kake a yanzu, ni budurwa ce cikakkiya kuma na since. Wallahi ba zan bar ciki ya gifta tsakaninmu ba. Ta faɗa cike da takaici. Baya buƙatar jayayya, haka ya miko mata takarda ta rubuta mai maganin ya siyo mata, wanda ya kasance na samun sauƙi ne daga ciwon jiki. Kafin ma ya dawo zazzaɓi ya rufe ta, yanda Ahmad ya gigice akan ta har tunani take na daban. Kafin ta amshi maganin ta sha tare da ɗan kishin gida kaɗan. Zuwa wani lokacin ta mike ta fita daga ɗakin. Lokacin shi ya ce mata zai fita ya samo mata kayan da za ta saka. Yana fita ta mayar da nata tare da hijabin da ta fice. Da wutar zuci take tafiya saboda gabaki ɗaya jinta take yi wani iri. Kuma har ta kai ɓangaren su bata ga kowa ba, haka ta tura ƙofar falon ta shiga. A hankali take takawa har zuwa ɗakin. Sannan ta furta, "Ummata." Umma da bata jima da tashi daga baccin ba ta ce mata, "Na amsa Jida, ina kika je ne? Tun ɗazu na tashi ban ji motsin ki ba. Ban kuma tashe ki ba saboda na san jiya kin yi kwanan damuwa." Gaban Umma ta je ta kwantar da kanta tana danne kukanta. Ba za ta so Umma ta ji wannan mummunan labarin gare ta ba domin zuciyarta za ta iya bugawa. "Umma, na tashi da zazzaɓi ne ya kama ni, bari na yi wanka." Ta faɗa da sauri ta miƙe tana kuka. Haka ta shige ban ɗaki, a nan ma wani ruwan dumin ta haɗa ta kuma gasa jikinta sannan ta fito. Panadol ta balla ta sha ta kwanta, wanda baccin gajiya ya kama ta. Ko da ya dawo ɗakin, hannun shi ɗauke da ledar siyayyan kayan da ya yi mata. Da ya ganta ba ya san ta tafi ɓangaren su. Zama ya tare da dafe kan shi kafin zazzaɓi ya kuma rufe shi. Abin mamaki, Hajiya bata nemi Ahmad ba a wannan rana saboda ta ci mugun kuduri a kan shi. Ko da zai mutu ba zai auri Sajida ba. Wajen yamma ta kirawo Hajiya Aisha kawarta a waya. Bayan sun gaisa Hajiya ta ce mata, "Wai wace ce Fatima a nan gidanku? Dan ni kam a kaf yaran ku ban san ta ba." Jimajiya ce kafin ta ce, "Yar kishiya ta ce, aggolar nan wadda kika gani zuwanki na ƙarshe." Jimajiya ce kafin ta ce, "Oke, jiya wannan shashashen yaron ya zo min a haukace, wai ya gano matar shi. Kin san ko wannan yarinya ita ce wadda babansa yana shi aure, dalilin ta aka fitar da shi waje karatu. Ashe yarinya kishi yake ce. Yanzu kuwa an gano mahaifin nata. Mu a wancan lokacin mun hana Aliyu ita ne saboda rashin uba. Shine daga baya na ji labarin mai gidanku ya auri mahaifiyarta bayan sun je mayar da kuɗin aure ya ganta. Ban dai faɗa miki ba ne saboda gudun matsala." Jikin Hajiya rawa kawai yake yi, gumi ya gama jikata. Ban san komai a kanta ba, ni dai Alhaji ya kawo mana ita a matsayin matar shi tare da yarinyarta.
To dai ni dai haka na ji labarin wajen baban su, shine jiya na tura shi wajen Hafsa ya gano ta a gidanku. Yanzu haka fushi yake da ni akan naci wallahi ba zai aure ta ba, sai dai idan an ga mahaifinta ko dangin shi. Gumi Hajiya ta sharce, Sajida ta zumme mata masifa. Ga ɗanta da take mugun so yana hauka a kanta, ga sirkinta da ta ci burin ‘yarta ta aura shi ma yana hauka a kanta. Zan kira ki anjima, ta faɗa tana katse wayar. Yaya zan yi da Sajida, ta faɗa a fili. Ahmad, ko za ka mutu wallahi ba za ka aure shegiya ba wadda ba a san asalinta ba. Shikenan ma da wannan zan fake, ta faɗa tana mai rangada buɗar cin mutunci. Sajida ba ta farka ba sai wajen ƙarfe 2 na rana. Alwala ta je sanan ta shimfiɗa abin sallah, tana sallah tana kuka akan Allah ya duba su ya kawo musu mafita a cikin dukkan lamuran su. Kamun ta shafa ta lallaba kicin ta haɗa musu abinci ita da ummanta. Zama suka suna ci, ko in ce umma na ci, domin ita Sajida ta riga da ta afka duniyar tunani. Cikin nutsuwa ta duba umma ta da ce mata, "Umma, dan Allah ki bar na je rano wajen inna na yi ko sati ne, hakan zai sa na ɗan ji daɗi akan yadda zuciyata take min." Ta faɗa zuciyarta a cunkushe. "Amma dan Allah umma, kada ki bari Ahmad ya san inda na tafi dan Allah, saboda zai ce zai biyo ni." Ta faɗa tana share hawayenta. "Shikenan Sajida, ba zan hana ki ba, amma aikin naki fa." Murmushi ta mai ciwo kafin ta ce, "Babu matsala, zan ɗauki hutu. Zan yi mai labai bayani yanda zai fahimce ni." Ta faɗa murya can ƙasa. "To shikenan Sajida, Allah ya miki albarka, kuma insha Allah jikina yana bani kin kusa gamuwa da dangin mahaifinki." Share hawaye ta sannan ta ce, "Umma, dan Allah ina son ki kai ni wajen saboda mutane su daina min kallon baibai." Murmushi umma ta sauke mai ciwo kafin ta ce, "Tabbas komai na ɗan adam yana da sanadi, amma akwai kaddara. Kin ga kaddara haihuwarki ta sa muka tafi wajen dangin babana aka ɗaura mana aure da mahaifinki ba tare da sanin inna ba. Gashi har yanzu hakin inna yana bina, domin da ban mata haka ba da tuni kin jima da ganin ahalinki." Ta faɗa tana mai jin ciwo a zuciyarta. "Umma, bar faɗa haka, domin Allah shi ya tsallakar da guwa garin son zuciyar inna ta so kai ki ga auren matsafi ba tare da ta yi bincike ba, inda 'yan matan da suke guduwa daga gaban iyayensa kan kin auren dole za su yi koyi da ke da an sami ragin haihuwar shegu a duniya." Da sauri umma ta ɗago, "Kamar ya Sajida, bayan ni ina kallon hakan kamar rashin dacewa, sannan kuma na yi watsi da tarbiyyar innata, na bi saurayi muka gudu muka yi aure." Murmushi Sajida ta sauke, "Yi umma, in ma da laifi to guda ɗaya kika yi na yadda kika ƙi sada da dangina tun asali, amma ga magana auren ku ba ku yi laifi ba. Idan kin duba kin ga cewar ko da kuka gudu da babana ba bariki kuka yi ba, zuwa kuka yi har gaban dangin mahaifinki suka ɗaura muku aure da cikakkun shaidu, sannan kuma babana ya ƙoƙarin sada ki da iyayen shi waɗanda suka nuna kin amincewarsu. Wannan kuma kin amincewar tasu ba komai ya ja miki ba face haƙƙin uwa. Bacin ran da inna ta shine ya ja har kika fuskanci jarrabawa wadda ta dalilin haihuwa ta idanuwanki ya rufe, wanda ido shine jagoran tafiyar mu ga dangin mahaifina. Bacin ran da kika kunsa ta dalilin fasa aure na yana nasaba ne da bacin ran da kika rasa wa inna, domin mahaifa ba ababen wasa ba ne." Ta numfasa sannan ta ce, "Amma a zamanin nan su ma iyaye suna da nasu laifin. Dan me dan ɗanku ya kawo mace wadda yake so ko ƴarku ta kawo muku wanda take so, sai ku yarda saboda son abin duniya, wanda wasu 'yan matan da haka suke ficewa yawon daduro, ko su bi mazan su yi lalata, ko kuma in suna da hankali su je hizba ta ɗaura musu aure. Duk ana haka, amma ni na zaɓi aure domin duk tsiya suna tafi komai." Ta faɗa tana share hawayenta. "Haka ne Sajida, tabbas iyaye ba abin wasa ba ne. Ina kuma addu'a Ubangiji ya buɗe idanuwa na domin na kai ki ga ahalinki." Ta faɗa tana share hawayenta. Ci gaba suka yi da hira zuwa wani lokaci kafin Sajida ta miƙe ta shiga ciki. Kayanta ta haɗa troli tare da ɗaukar ta ta fita waje ya haka sa ta sallama da umma tana mata fatan alkhairi, sannan ta wuce. Cikin ikon Allah gidan shiru da yake weekend ne. Kai tsaye titi ta je ta samu motar da za ta kai ta Rano. Shigar yammaci ta yi gidan inna domin tun bayan komawar ta Rano aka ware mata ɓangaren ta. Sosai inna ta farin ciki da zuwan Sajida, nan da nan ta haɗa mata ruwan wanka, sannan ta ɗora tukunya ta mata farfesun kaji. Bayan girkin da ta mata a daren ranar hira suka sha da inna sosai wadda take siye da sayarwar ta a can. Sosai kwanan yi Sajida daɗi saboda ta yi nisa da dodonta. A can gida kuwa Ahmad ya yi zuwa na kusan 10 a wajen Umma akan ko ta ga Sajida, sai ta ce mai a'a.
Tun yana ɗaukar kamar wana shi take har dai abin yi ya fi gaban tunanin shi. Daren rana Ahmad bai yi bacci ba, shin ina Sajida ta tafi? Washe gari tun asuba ya dira Hajiya, kuka ya saka mata akan Sajida ta gudu. Ya tambayi ummanta shin ina ta je, amma bata faɗa mishi ba. Budar bakin Hajiya sai ta ce mishi ai babban mace ce, duk ma inda za ta ai ba yarinya ba ce. Dama kuma ina son ganin ka Ahmad, wallahi ba za ka auri Sajida ba, ka ji na rantse maka. Tana faɗin hakan ta bar mai wajen. Haka ya kuma koma wajen Umma, amma Umma ta nuna mai bata san inda Sajida ta yi ba, saboda ita ma hakan ya fi mata. Ko banza za su rabu da nacin Ahmad. Tsayin sati 2 Ahmad na nacin Sajida, wanda tunanin shi ya toshe. Da tana gidan inna kuka yake saka ma Umma kanta, wanda ba ƙaramin tausayi yake bata ba. Ita kuwa Hajiya ko a jikinta cewa take Allah ya sa kar Sajida ma ta dawo musu cikin gida. Gabaki ɗaya rami ya duhu, ko shago baya zuwa, kullum da zazzaɓi yake kwana. Abin gwanin ban tausayi. Ganin yadda Ahmad ya koma ya sanya Umma ta gaya mai gaskiya cewa Sajida tana gidan inna, saboda ita ma shirin ta yawa, saboda wajen aikinta sai waya ake yi. A ranar Ahmad da shirya cikin murna ya nufi Rano, ji yake kamar shekara yi bai ganta ba. Lokacin da ya je gidan inna, tana zaune a kan turmi tana cin dan wake. Sai ganin shi ta yi tsinduma tsakar gidan, bakin shi ɗauke da sallama. Inna washe baki te tana masa barka da zuwa. Kafin ta shiga ciki ta ɗauko mai tabarma. Sajida kuwa haɗe rai te tana hararar shi, wanda ya kafe ta da ido kamar zai cinye ta. Sosai suka gaisa da inna bayan ya zauna, amma hankalin shi na kan Sajida, yanda ya ga ta yi fresh abinta kamar ba ita ba, babu abin da ya dame ta. Ta ƙara yin wani kyau. Ko ruwan randar inna ne take shashi ya karɓe ta haka. Bai wani jima bai miƙe, kuɗi ne masu yawa ya bawa inna, sannan ya dubi Sajida. Zan wuce wajen ki na zo, Umma ce ta bani sako. Inna ce ta ce mata ta je mana, haka ta ɗauki hijabi ta bi bayan shi. A ƙofar gida suka tsaya, babu wata magana ta arziki da ke fitowa daga bakin Sajida sai bakaken maganganu masu zafi take ta faɗa wa Ahmad sarranta. Har ta kare da cewa ɗan iska bunsuru, ta tofa mai yawo ta koma gida. Ya ji matuƙar zafin maganar, jikinsa har rawa yake, musamman lokacin da ta ce mishi insha Allah Hajiya ba za ta ga da kyau ba a cikin rayuwarta. Haka ya ja motar shi ya tafi ransa a ɓace. Tukin dare bayan sallar da ya a hanya, idanuwan shi rufe, ya daki katuwar bishiya wadda motar tashi ta hantsila ta yi baya. Da taimakon jama'a bakin titi aka samu aka ciro shi. Ya riga ya suma, sai wayar shi da ta fashe suka ɗauka aka nemi lambar da ke ciki. Namba Hajiya ce a sama sai ta Sajida, don haka Hajiyar aka soma kira. Lokacin da suka shaida mata me ke faruwa, zubewa ta yi kamar zarariya tana furta kalmar na shiga uku Ahmad ɗina. Da gudu ta ɗauki mayafi ta zari takalmi wari da wari ta hanyar waje, su Rukayya suna bin bayanta. Mai hali baya fasa, maimakon Hajiya ta gaya su Munir yayyinsa, sai ta ɗauki yayin da suka tafi asibitin da mutanen suka yi mata kwatance a can hanyar Hotoro, saboda ya riga da ya shigo gari a nan hanya Allah ya komi shi da hatsarin. Tana Nafif tana kuka tana furta Ahmad kada ka mutu, idan ka mutu ni ma bin ka zan yi Ahmad, ina son ka, ni kaɗai na san yaya nake ji a wannan lokacin da nake fushi da kai, ta faɗa tana share hawayenta. Su kansu 'yan matan nata kuka suke a duk halin zafin ran shi, suna son dan uwan nasu. Wai ma Hajiya me ya kai shi wani garin da daddare? Cewar Rukayya tana kuka. Oho, zai wuce wajen kakar waccan shegiyar ya je, wallahi ba zai aure ta ba, domin na lura da take-taken shi, ta faɗa tana share hawayenta. Haka suka karasa asibitin wanda ya kasance na kuɗi, karaya ya samu a hannu tare da rauni a goshin shi, wanda aka shigar da shi ciki domin likita ya duba shi, tunda ɗorin na asibiti za su yi mai. A reception Hajiya suka zauna, a lokacin hankalinta ya dan kwanta kaɗan, amma ko kaɗan bata yi tunanin kiran wani a cikin yan uwan murgayi ba. Haka nan yayin shi bata nemi kowa ba. A bakin asibitin wanda ya kira Hajiya ke ƙoƙarin shiga domin ya mika mata wayar Ahmad. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.